Ba shi ne ci gaban ƙasa ba, ƙara mata state. Ci gaban ƙasa na farko, tattalin arzikinta ya ringa haɓaka. Sannan ya zama al'umma suna cikin tsaro, suna cikin amana. To za ka ga cewa a hawan Tchiani ya janyo wa mutanen Nijar asara mai yawan gaske. Domin ya ce dukkan wasu daga raƙumi, sa, rago, tunkiya, akuya ba za a shiga da ita kowace ƙasa ba.
Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna gaishe da 'yan uwa Hausawa duk inda suke. Wannan risala ce daga bakina za ku ji ta akan wayanda suke faɗar duk abin da suke faɗa muna ji a cikin duniya.
Wata sabuwa yanzu-yanzun: sojojin Nijar sun aika ma talakawa zazzafan saƙo bayan an kama sojoji a ƙasar Nijar. Idan ba ku manta ba, kwana 2 da suka wuce aka kama sojoji. Sai dai bayan an kama sojoji an samu mutane kala daban-daban waɗanda suka fito suka maida martani, inda wasu 'yan ƙasan Nijar ne, wasu kuma 'yan Najeriya, wanda wasu suka fito ƙuru-ƙuru suka nuna farin cikinsu, kuma suka nuna cewar lallai sun ji daɗin wannan kama sojoji da aka yi. Sai dai yanzu waɗannan sojoji sun fito sun maida martani, inda suka ce lallai ba gudu ba ja da baya, kuma waɗannan 'yan ta'adda da suka kama 'yan uwansu, in Allah ya so ya yarda za su bi duk wata hanya da ya kamata domin su tabbatar da sun kuɓutar da su. Ko da wane lokaci, kamar yadda wani ɗan ƙasa na gari ya fito ya bayyana, ya ce lalle waɗannan sojoji da aka kama tsautsayi ne, inda ya ce kuma lalle ba a taɓa kama sojojin Nijar irin haka a garkuwa da su ba. Ita dama rayuwa haka take, duk irin nasarar da kake samu a rayuwa, dole watan wata rana a wayi gari lalle wannan nasarar baka same ta ba, kai ma an samu nasarar a kanka. Domin dai sojojin Nijar lalle tun kafin a juyin mulki an san bakin ƙoƙarin su suna yi wajen ƙoƙarin su yaƙi 'yan ta'adda, wanda kuma sai dai daga baya ne kuma aka juyin mulki, wanda kuma duk da aka yi wannan juyin mulki lallai shi ma ba su sare ba, suna iyakar iyawansu. To amma duk da haka 'yan ta'addan nan sai da suka mamaye su, suka kashe wasu daga cikinsu, sannan kuma suka kama wasu. Abin da zai baka haushi, maimakon mutane su fito da dama su tashi da addu'a wa'annan sojoji Allah ya kuɓutar da su, amma kuma sai gashi mutane wasu da dama ba su fito suka yi haka ba, sai dai suka fito suna musu mummunan addu'a, wasu suna kiran cewa lalle Allah sa a kashe su, inda ma wasu suke cewa lalle wa'annan mutane da aka kama a matsayin sojoji to bai kamata ma a ce an ɗauke shi aikin soja ba. Duk da dai mafi yawanci masu fitowa suna irin wa'annan ƙananan maganganu, lalle su ban san yadda aikin yake ba. Kuma ita a wannan rayuwa mutum nawa ne ga su nan wanda lalle 'yan bindiga sun kama su wa'inda ba sojoji ba, kuma kowa san cewa lalle shi wannan harka na ta'addanci babu wanda ya tsira daga sharrinsa, sai dai kawai wanda Allah ya kiyaye shi. Domin 'yan ta'addan nan wani lokaci za su iya zuwa cikin gida ne su kama mutum, wani lokaci za su iya tare shi akan hanya ne. Kuma ko wa'innan sojawa ai da suka kai musu hari ba sun tare su gaba da gaba ne ba, a'a, lalle sun mamaye su ne suka kama su. Kuma mafi yawanci dama za ga 'yan ta'addan nan idan za su kama sojoji hari sai sun bari na farko ko suna sallah ko kuma suna wani uzuri wanda dai suka tabbatar cewa in sun kawo mamaya a wannan lokaci za su iya samun nasarar kama sojoji. To abin da suke yi kenan, shi yasa da dama kake gani in sun kama sojoji hari sukan samu nasara a kansu. Kuma mafi yawanci, kamar yadda muke gaya muku, irin waɗannan infomomi da ake samu munafukai wanda ko da wani lokaci suke ɗaukan bayanai sirri lalle suke gaya ma waɗannan 'yan ta'adda, to lalle su ne babban matsalar al'umma. Amma na tabbatar yanzu idan da ce yanzu irin waɗannan munafukai za su tuba su daina wannan aiki da suke na munafici su dawo masu gaskiya kamar sauran mutane, to lalle wasu abubuwan da dama sai an samu sauƙin su. Amma duk da haka ni na tabbatar yanzu 'yan ta'addan nan in dai suka riƙe wannan sojoji kuma ba su kashe su ba, to in Allah ya so yarda, kamar da wannan sojoji suka fito suka bayani, lalle sannan a hankali duk inda waɗancan sojoji suke lalle za a karɓo su cikin kwanciyar hankali ba tare da wani ɓata lokaci ba. Domin ko a ƙasar nan tamu Najeriya ai ba su ɗaya ba, ba su biyu ba an sa kama jami'an tsaro irin haka, amma kuma kaga ikon Allah lallai sojojin sama da sojojin ƙasa sun haɗa kai inda za su tunkari daji, kuma kaga a hankali a hankali har a samu a kuɓutar da wa'inda aka kama. Wani lokaci ma za ka ga ba wai jami'an tsaro ne aka kama ba, a'a, talakawa ne irin mu za ka ga an kama an kai su daji an tsare su. To amma kuma za ka ga cikin ikon Allah wa'innan jami'an tsaro in sun samu labarin sirri za ka ga lallai sun shiga cikin dazuzzukan nan, inda wani lokaci za ka ga sai ma an yi musayar wuta da wa'innan 'yan ta'adda, a ƙarshe ka ga an ceto wa'inda aka kama ba su ɗaya ba su biyu ba. Kuma duk mai Bibiyan kafafen sada zumunta, inda zai makansa adalci ya san irin wa'innan abubuwan suna faruwa. To amma mutanen mu ko da wani lokaci za ka ga lokacin da ka fito kai abin da ya kamata a ce an fito an yabe ka, sai ga kwata-kwata ba za a yabe ka ba. Allah Allah ake a ga ina ne kai kuskure ko kuma a ga ina ne ka kasa, sannan a fito a dinga yaɗa wannan. Duk irin ƙoƙarin da sojojin nan suke, wani lokaci kaga sun kama 'yan ta'adda 200, 300 ko kuma 1000, sun kama su sun kashe su, amma ba za ka taɓa ganin mutane sun fito sun yaba musu ba. Amma yanzu dan an samu wannan ƙaramin kuskuren, lalle an kama wasu daga cikin wannan sojoji, amma ko an fito ana yaɗa farfaganda a kansu, ana ganin cewa lalle sojojin kaman ba su da ƙoƙari, ana ganin koko a kaman ba san aikin su ba. Kuma ga yadda nake ga muku, lalle mutane lalle ba alkhairi suke yaɗa ba, sai da suke yaɗawa. Yanzu bari ka gani, idan wayannan sojojin da suka fito suka yi kirari Allah ya ba sa'a yanzu su kuɓutar da wanda suka kuɓutar da wayannan sojoji, to duk da haka sai ka ji sun fito sun ce lalle ba su ƙoƙari ba. Kuma duk da haka yan hasada su masu fitowa suna zagin su, sai kaga sun ci gaba da fitowa suna zagin su. A wani labarin kuma za ku ji fitaccen ɗan gwagwarmaya Ɗan Marki Kwamanda ya fito ya yi kaca-kaca da shugaban ƙasar Nijar. Kamar dai yadda Ɗan Barki Kwamanda ya bayyana, ya nuna cewar lalle Janaral Tchiani irin mulkin da yake a ƙasar Nijar mulki ne na kama karya, inda ya ce lalle shugaban ƙasar Nijar Janaral Tchiani ba shugaba ne mai adalci ba. Sai dai irin waɗannan maganganu da Ɗan Barki Kwamanda yake fitowa yake faɗa ko da wani lokaci akan shugaban ƙasar Nijar, to mutane da dama lalle ba sa jin daɗin haka, tunda ana gani lalle abin da yake ba abu ne wanda ya kamata ba, domin ko da wani lokaci kowa da ya san cewar Ɗan Barki Kwamanda lalle ba ɗan Nijar ne ba, kuma shi ɗan ƙasar Najeriya ne. To amma kuma za ka ga da harkar da ta shafe shi da wadda bata shafe shi ba lalle zai shiga ciki, wanda kuma ba su ɗaya ba su biyu ba, tunda aka yi juyin mulki ya sha fitowa lalle yana sukan shugaban ƙasar Nijar Muhammadu Tchiani, inda kuma ko da wani lokaci za ka ga yana yaban Bazoum, wanda kuma lallai shi Ɗan Barki Kwamanda lalle ra'ayinsa ɗaya ne da waɗancan su mai dalili, wanda su ma kaga tun da aka juyi mulkin nan lalle suke fitowa suke sukan shugaban ƙasar Nijar, inda ya ce yanzu wannan hana fita da dabbobi da aka yi daga ƙasar Nijar zuwa ƙasashen waje, ya ce lalle hakan zalunci ne, kuma ya ce lalle hakan yana kawo dakushewar ƙasa, inda ya ce yanzu lalle Janaral Tchiani ƙoƙarin da yake duk wannan dukiya ta ƙasar Nijar lalle ya kwashe ta zama tashi, kamar da shi Ɗan Barki Kwamanda ya fito ya faɗa. Duk da dai dama irin wannan zarge-zarge ne wanda kuma lalle ba su da tushe balantana makama, domin za ga duk wanda ya hau kan mulki, ko na farar hula ko kuma a'a na soja, sai kaga an fito ana mashi irin wannan zarge-zarge, domin duk mai bibiyan abubuwan da suke faruwa, Dan Barki Kwamanda lalle kowa san cewa lalle tsohon dan siyasa ne wanda ya kwashe shekaru 30 yana siyasa, wanda kuma da dama ya sha fitowa lalle yana sukan masu mulki, wanda kuma za ga wani lokaci sai diyar irin wannan sukan da yake zuwa yana musu da zagi, shi yasa a shekarun baya kuna gani aka kama shi aka mishi dukan tsiya, wanda a wannan lokaci mutane da dama sun ji daɗi, musamman 'yan ƙasar Nijar, wanda su ma lalle a lokacin nan ya matsa musu da zagin shugaban ƙasar su General Tchiani, inda kuma wannan faifan bidiyo aka fito aka ci gaba da yaɗa shi, aka ci gaba da yaɗawa a kafafen sada zumunta, wanda kuma ake gani lalle kamar Ɗan Barki Kwamanda daga wannan lokaci zai saduda ya daina fitowa yana zagin shugabannin mutane. To amma duk da haka lalle Ɗan Barki Kwamanda har yanzu yana nan kan bakansa, irin wannan abubuwan da yake na cin mutuncin shugabanni lalle bai tuba ya bari ba. Kuma yanzu shi kanshi Ɗan Barki Kwamanda da yake fitowa yana goyon bayan shugaban ƙasa hamɓararre Bazoum, ni na tabbatar a halin da ake nan shi ma fa ba zai da ya shiga ƙasar Nijar ba, inda yake shugaban ƙasar Nijar ma wani lokaci idan ka fito ka faɗa albarkacin bakinka a matsayinka na ɗan ƙasa, tunda yanzu mulkin da ake ba mulki ne na farar hula ba, sai a kama ka lalle a kai ka gidan yara ɗaure ka, wanda kuma kowa san cewa ko a ƙasar nan tamu Najeriya shi kanshi Ɗan Barki Kwamanda ya san ana mulki na farar hula, amma ya sha fitowa ya faɗi maganganu akan shugabannin Najeriya, kuma sannan a kama shi a kai shi gidan yari a tsare shi, wanda kuma Ɗan Barki Kwamanda ya je gidan yari ya fi ƙarfi sau 20. Ko yanzu wannan mulkin da ake na jihar Kano na Abba Gida Gida, lalle an kama shi akalla ya kai sau biyu, wanda ana kai shi gidan yari ana rufe shi. Kuma idan ya fito Ɗan Barki Kwamanda abin da yake lalle ba zai fasa ba, inda kuma lalle shine cikakken ɗan gwagwarmaya wanda za ga a kama shi yau a kama shi gobe, wanda kuma wani lokaci in ya zo da ƙwarar kwana irin wannan yawan kama da ake yi a ƙarshe kaga lalle za a iya kashe mutum a hannun jami'an tsaro. Duk da dai shi mafi yawanci Ɗan Barki Kwamanda an riga an san shi da irin abubuwan da yake ba dan Allah yake yi ba, mafi yawanci lalle yan jam'iyyar adawa ne suke ɗaukar sa su ba shi wasu kuɗaɗe, wanda kuma da zarar an ba shi kuɗaɗe zai fito ci gaba da zagin mai mulki, wanda kuma idan da mai mulkin nan shi ma zai kira shi ya ba shi kuɗaɗe, sai kaga kuma ya koma yana zagin wancan, wanda shi Ɗan Barki Kwamanda ko san ce lalle bai da wani gwani guda ɗaya, wanda za ka ga wani lokaci zai fito ya sauƙi gwamnatin Abba Gida Gida, wani lokaci kuma a'a Rabiu Kwankwaso zai fito ya zage shi. Kuma abin da zai baka haushi shine Ɗan Barki Kwamanda zai fito ya gama zagin ka, kuma bai hana gobe a gan shi ya je gidanka ba. Duk da dai wasu da dama sukan ce lalle Ɗan Barki Kwamanda ɗan maula ne, kuma ko da wani lokaci Duk irin wannan abubuwan da yake zuwa yana yi, lalle 'yan siyasa ne suka ɗauki kuɗi su bashi, bai da wani takamaiman ra'ayin kansa. To dama ai kamar yadda kake fitowa kake ganin cewar mutane sun kasa, kai ma lalle dole a fito a dinga cewa ka kasa. Domin a cikin wannan faifan bidiyon firan da aka yi da shi, ya nuna cewa Janar Tchiani ya ƙwace wancan mulki ne domin zalunci, kuma yana ganin cewa shi ma lalle tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Bazoum ya kasa yin abubuwan da suka kamata ne ya zo ƙwace wannan mulki, inda ya ce to shi ma Janar Tchiani ya jira lokaci, ai abin lokaci ne, shi ma watan wata rana kamar da ya zo ƙwace wannan mulki, lalle za a samu su ma su zo suna ƙarfin iko su ƙwace wannan mulki, kuma babu yadda iya, kamar da yadda shi Ɗan Barki Komanda ya bayana a cikin wannan zantawa da aka da shi. Sai dai Ɗan Barki Komanda dama kowa san cewa lalle bai taɓa fitowa ya faɗi alherin da Tchiani yake ba, kullum sai dai ya fito ya faɗi irin sharri kawai akan Tchiani, wanda kuma shi ya san abubuwan da yake faɗa ba magana ta gaskiya ba, kuma tabbatar cewa a ƙasar Nijar lalle ba a aikata haka ba, amma kuma saboda tsabar son zuciya sai ya fito ya ce lalle an yi wannan abubuwa da dama. Don Allah don Annabi, idan yau ne farkon zuwan kuma tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share ɗin bidiyon nan, kai like. Muna godiya sosai. Ga cikakkun
To, misali kafin mu dawo jihar ka ta Kano, tunda akwai abubuwa da dama da suka faru a wannan mako da muka yi kwana da shi.
Gaskiya ne, Gaskiya ne.
Bari mu fara yin birki a jamhuriyar Nijar da ake ganin cewar mahukunta a ƙasar suna ta ƙoƙarin yadda za su ciyar da wannan ƙasa gaba. Wanda ko da a baya-bayan nan an ji wani yunƙuri da shugaban ƙasar ya yi na ƙara jihohi, maimakon guda takwas ko tara ne da suke da shi, yanzu an ce sun zama guda 10 sha wani abu. Wanda hakan ake nuna cewar kamar eh haƙiƙa kwalliya na biyan kuɗin sabulu ta fuskar shugabancin da shi Muhammad Tchiani yake yi.
Ba shi ne ci gaban ƙasa ba, ƙara mata state. Ci gaban ƙasa na farko tattalin arzikinta ya ringa haɓaka. Sannan ya zama al'umma suna cikin tsaro, suna cikin amana. To za ka ga cewa a hawan Tchiani ya janyo wa mutanen Nijar asara mai yawan gaske. Domin ya ce dukkan wasu daga raƙumi, sa, rago, tinkiya, akuya ba za a shiga da ita kowace ƙasa ba.
Oh, har yanzu akan wannan gwadaban ake?
Har yanzu Ina nan a kai, kaga ya dankwafar da su, ya cutar da su. Don haka wannan ba shugaba ne da za ka ɗauki cewa wai ina da kishin ƙasa ba. Nijar ba su da zaman lafiya. Sannan duk ɗan ƙasa idan ya yi maganar ‘yanci zai ɗauke shi je i kai shi watan gidan kaso. Don haka wannan ba shugaba ba ne. Shugaba na ƙwarai, mutumin kirki, adalin shugaba shine watan Bazoum. To ya zo ya ce ya ci amana, kuma yadda ya ci amanan nan, Allah baya zalunci. Shi ma wasu za su zo su gama da shi, haka rayuwar take ai. Idan ka ce wani bai isa ba, to kai ma watan wata rana kai ma ba za ka isa ba.
Wai har yau ba ku nazarto irin ƙoƙarin da ike yi wa wannan ƙasa da ake ganin cewar kamar yau ta fi jiya akan yadda ƙasar take?
Ta fi jiya lalacewa. Yawwa, duk mutumin da ya san Nijar a da ya san cewa yanzu Nijar ta lalace ƙwarai da gaske game da rayuwar al'umma, kasuwancinsu, zamantakewarsu, duk ya lalace saboda ya zo duk ya lalata musu, saboda ba ƙwararren soja ba ne da yake da ƙwaƙwalwa mai kyau, bai kuma da tunani mai kyau, baya tunanin al'ummarsa, baya tunanin ƙasarsa. A'a, mulkin yake tunani ya yi abin da iga dama, sannan dukiyar Nijar ta koma ta zama tasa. Kullum za ka ga cewa inda ka san watan mayaudari, kuma bana ce ma mayaudari ne, duk inda ya ga mutanen Nijar za su gane gudunsa, sai ya ɓullo wannan hanya, ya ce Najeriya ta yi kaza, wane ne maƙotanta sun yi kaza, sun ce za a yi wa Nijar kaza saboda sun haɗa baki da 'yan ta'adda. Zancen banza dai, zancen wofi daga bakin wannan Tchiani ɗin baya ƙarewa. Amma kaga Bazoum mutumin kirki ne, kuma Allah zai sako mana shi har gobe har jibi. Yanzu ne mutanen Nijar suka tabbatar sun yi asarar shugaba, shugaba mai son zaman lafiya, shugaba mai ci gaban ƙasa. Amma saboda wannan wasan hankali da yake da su, yanda ka san gardo-gardo wacce ake sa igiyan nan a tuƙa a sa ta a ƙasa a ce canki, to haka wannan sakaran sojan imai da mutanen Nijar.
Amma ai ya kawo wani ci gaba da lokacin Bazoum ɗin babu, na samar da wani kamfani na zirga-zirgar motoci a cikin gida, misali a ƙasar Nijar ɗin shi Tchiani a yanzu haka misali 'yan Nijar za su dinga Zagawa ko ina, sufuri zai wadata, kuɗaɗen shiga za su inganta, a ƙara gina na.
To yanzu Alhaji, haka kawai dan ka hau mota, babu tattalin arziki mai ƙarfi, babu kasuwanci mai ƙarfi, ya haƙa su ya sa su a rami gaba ɗaya, kasuwanci babu, harkar business. Yanzu kamar tsakanin Najeriya da Nijar, idan a kullum za a yi harkar kasuwanci, kana jin naira biliyan nawa take fita? Naira biliyan nawa muke samu? Naira saifa biliyan nawa suke samu su? Yanzu ka je nan sun ga tireloli sun fi 10 kayan Nijar ake kai shi da sauransu. Kuma amma sai sun bi ta ɓarauniyar hanya, saboda ya ce ba shiga ba fita, saboda bai da imani, bai san mutuncin mutanen Nijar ba, bai san kimarsu ba. Shi yanzu gaba ɗaya, in ga ma gaskiya, ya zama ƙudumus, irin wata cuta da suke kama kaji, wata baka. To shi ƙudumus ne a Nijar. Don haka zamansa ba shi da amfani, kuma duk mutane 'yan koransa sun riga sun yadda cewa ana ɗan basu suna lasawa, kaji suna magana banza da wofi, suna yaban Cani. Kaga wannan akwai sakarci, akwai rashin ilimi, akwai rashin basira. Duk ga suna haka suke kidahumai kamar sa. Don haka muna addu'a, Allah Ubangiji ka saki Bazoum don darajar sunayenka. Muna nan muna addu'a, kuma ba za mu fasa son Bazoum ba, ba za mu fasa masa addu'a ta fatan alkhairi ba, kuma da yadda Allah subhanahu wa ta'ala, Allah sai ya karya gwamnatin Cani da ƙarfin ikonsa subhanahu wa ta'ala, domin zalunci baya ɗorewa abin da zai.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna gaishe da 'yan uwa Hausawa duk inda suke. Wannan risala ce daga bakina za ku ji ta akan wayanda suke faɗar duk abin da suke faɗa muna ji a cikin duniya. Kuma Allah ya sa albarka ga wayanda suka tsaya da mu. Kuma Allah ya maimaita a lokaci. Mu mun ji irin faɗar da kuka yi du, muna jin ta. Amma kuma shi haka ake, asalin magana ba daga baki take fitowa ba, daga zuciya take fitowa.
Gaske.
To mu duk abin da kuke cewa mun ji shi, kuma muna nan muna haƙuri, kuma kan da kuka ɗauke mu, mu ba haka muke ba.
Insha Allah.
Kuma niyyar ku ba irin tamu ce ba.
Insha Allah, biiznillah.
Mu niyyar mu ba mun yi ne wai don mu cuta muku ba, amma ku kuka ɗauke mu akan cuta, kuka ɗauke mu akan fargaba, kuka ɗauke mu akan matsorata ko kuna tsoron mu. To duk wannan mu ba mu ɗora shi a zuciyar mu ba, mu tafiyar mu ɗaya ce.
Ba komai. Muna nan muna zuwa.
Tafiya ce ta fidda inci. Mutum ya san incin kanshi, ya san abin da yake yi.
Na'am.
To mu yau mun fito, mene takurawar wahala? Muna da waɗanda suka koma gari, muna ji da su. Wane ya komo, wane ya komo, wane ya komo, ko mai kuke jira, kuna can kuna cin dawa. To kai in dai baka karɓi incin kanka ba yanzu, a yaushe zaka san namijin da zaka karɓi incin kanka?
Waye sani, ka kalla wajen maza.
Wannan aikin dan Allah ku ƙyale mu, mu muka san tafiyar da muke yi. Kuma wataran za ku gane, mu ba ma faɗa muku mu ce muku wai ga dalilin da yasa muke yi ko ga dalilin da yasa muka ki bari.
Ku za ku gane.
Amma za ku gane ma kanku. Lokaci ne Yana zuwa ga kan kowa.
yake zuwa.
Sannan za ku fahimci abin da muke nufi.
Kowa duk abin da mutum ya nufi shi zai koma mai. Abin da ka shuka shi za ka girba.
To mu wannan risalar idan kun ji ta za ta zame maimaito na wani ranar. Allah kuma ya gwada muna sa'ar alkhairi.
Ko muna nan insha Allah.
Mu muna nan, ba abun da ya same mu.
Kuma muna nan zuwa insha Allah.
Ba tabo ba duka.
Insha Allah. Muna nan zuwa.
Muna nan kuma tafowa.
Insha Allah. An kun ji abin da ya taho, mu ne muke taho, ba wani suke tafi, mu ne tafi zatu. Ba wanda suke tafi, mu ne.
Dan Wannan tafiyar ta sake da ta farko. Kuma dan Allah duk wanda ya ji wannan aikin, ina so idan ka cuta muna, idan kuma mun cuta ma, ka yafe muna.
Yafe muna.
Ɗaya ko ina so na biyu, dan Allah in ka san kai baka da alaka da wata wasahar zuciya, I zamanka.
Zamanka. Kakka tai Mu ne muna nan kuma za mu zo.
Ba abun da zai same ka. Wallahi muna nan tafowa, kuma duk wanda ya tafo in ya ce an cuta mai, ya ɗauki fansa gare mu.
Aiwa bas.
Ba mu da komi da kai, siwa ka cuta muna, siwa baka cuta muna ba, mu ma mun san tilasta saka.
Kuma mu rufa ma asiri.
Amma in ka san baka da alaka da wasahar zuciya, i zamanka.
Kuma za mu rufa maka.
In kuma ka san kai ne dan kulla kunce, to dan Allah bar guri tun kan da azo.
San inda kai.
Kuma muna nan tafi kan hanya, in dai Allah ne yake tare da mu, muna nan tafi kan hanya. In kuma ku ne kuke tare da mu, mun san ba ma isowa.
Allah karim bardo.
To mu mun san Allah ne yake tare da mu.
Kuma muna gaida ku dukanku.
Kuma wannan gaisuwa ce.
Tukururi inda yake mun gaida shi, cat muna gaida shi. Babba da ƙarami da mata da maza muna gaida su. Kun ku ɗaukan muna ham insha Allah mu ne mu ne. Wannan cutar da aka yi ta da ina aka bashta na gari, yanzu ba za a bashta na shi ko insha Allah mu duk mai abu kayan shi kai ya ce wai zai kai shi wani gobe bashi gaban kowa ba mai taba mai kayan shi. Wannan da shi muka to kuma shi za ku yi aikin, kuma da shi muke aiki tanzim ina mun da awwal. Na aikin awwal an bashi duk abin da gare ka aje kayan ka a gida, ka zai gaggawa ka saida shi ka binne shi, ba an babbunnewa yanzu.
Ka ji ta a bakin mu, mu za mu jawo baka. An ka zo kan ƙarya ce ka tuffa muna washin mu. Masalama.
كويس، شكرا لكم كثير يا بارك الله.
Don Allah don Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share ɗin bidiyon nan, kai like. Muna godiya sosai. Ga cikakkun.